ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
ذكر أبو عبيد أن أعرابي سمع رجلا يقرأ فاصدع بما تؤمر فسجد، فقال: سجدت لفصاحته.
وذكر أبو عبيد، أبو عبيد ya ambata cewa anna arabiyan, hakika wani balaraban ƙauye, sami'a rajulan ya qara'u fasda'a bima tumar, ya ji wani yana karanta fasda'a bima tumar fasajada, take nan sai ya sujada. Wa qala sajadtu li fasahati, ya sujada ne saboda fasaha da take cikin kalmar fasda'a din. Yana da zauki na larabci ne, na ji sai ya gane, sai ga ba zai iya mallaka kansa ba dama.
وسمع آخر رجلا يقرأ فلما استيقظوا منه خلصوا نجيا.
Eh, wace wani kuma ya ji wani mutum shi ma na karanta wannan aya ta cikin suratu Yusuf. Falan wasta asu minhu khalasu najiya.
نجيا.
Lokacin da suka duk matakan da za su ɗauka akan ɗan uwansu, sun bi wani abu matakai na lumana. Da can da suka ga abin da ya ƙi, sai suka ga suna da ƙarfi. Kuma zuriyar Annabi Yakubu alaihi salam suna da irin wannan ƙarfin. Shikenan sai suka ce to abin da za a yi, waɗansu tafi kasuwar Misra da je su tarwatsa ta, ɗansu kuma za su zo sai sun za su tarwatsa fada suka bi shi ko da tsiya-tsiya. Shikenan sai ɗaya daga ciki sai ya fusata ya kai sarki, wannan ɗan uwan namu ko me kake sai mun tafi da shi. Daga ya fusata sai ya sa ƙaramin ɗansa ya ce je ka taɓa baban can naka bai sani ba. Yana taɓa shi sai ya sace su, kuma al'ada su ce haka. In dai jinin su ya taɓa su za su sauko. Sai shi wa ya taɓa ni? Ya aka haka ban kun sani? Sai ba wanda ya taɓa ka. To sai ya sha jinin jikinsa. To da Annabi Yusuf ya tashi a ransa ya kama shi shi ma sai ya ja shi sai da ya je har ƙasa. Sai ka zo daga wani gari ka ɗauka ko kuka fi kowa ƙarfi. Ni ma bari a nuna muku ana da ƙarfin fiye da naku. To sai ya ji ƙarfin nasa ya fi nasa. To da suka ga wannan tsiya-tsiya ba za ta yiwu ba. To shine da mastai asumin. Suka ɗeba ƙauna cewa ba ta yi da za a yi su samu wannan wahalarsu, sai suka kuma koma gefe ɗaya suna tattaunawa, ya za mu yi mu je mu gaya mahaifinsa bayan mun yi rantsuwa ba za mu iya, ni ba zan dawo ba sai dai ila an yi haɗa bina, dai ba za a yi tafi da mu ko kuma a zo da wata hujja. To suka so mu tattaunawa shine suna ta abun nan. To abubuwan da suka yi da yawa a iya wannan halasu ɗin ya tandare ta kaf, duk a wani suka tattauna. A je a faɗa masa ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza. To shi kenan. To shi sa shi da iji wannan faƙala.
فقال أشهد أن مخلوقا لا يقدر على مثل هذا الكلام.
Na rantse, na shaida makhluki da inda halittarsa ake ba shi da ikon zai iya kwatanta wannan magana, zai iya irin ta ba.
وحكي أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه كان يوما نائما في المسجد فإذا هو بقائم على رأسه يتشهد شهادة الحق.
Yawa, sai ya ce an hakaito cewa sana Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu kana yawman na'iman fil masjid. Wata rana ya kasance yana bacci a cikin masallaci, wato irin ɗan kwanciya ne ɗan ririmi, ba bacci irin can ɗan ba. Fa iza huwa bi qa'imin ala ra'si. Sai ji wani mutum a daidai kansa ya tashahadu shahadatul haqi, yana shaida shaida ta gaskiya, wato shine ta ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ko kuma yana magana cewa wannan wato ya yarda da abin da aka zo da shi, gashi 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 gashi. To fasta khabarahu, sai ya nemi labarinsa, kai wannan bawan Allah waye kai? Kana min baɗariƙatin rumi, sai ya sanar da shi cewa yana cikin baɗariƙa, baɗariƙatin rum, baɗariƙa na rum. Su baɗariƙatu su ne masu ilimi na Rumawa ko kuma manyan sojoji masu jagoran sojoji, su ne baɗariƙa masu yawa kenan. Na ɗaya mutum ɗaya baɗariƙa ake cewa da shi. Ya gaya masa mimman yuhsinu kalamal arab wa gairiha, yana ci wanda yake iya kyauta, wato ya goge wajen kalazancen larabawa da kuma wanda ba na larabawa ba.
وأنه سمع رجلا من
Asarar musulmi
يقرأ آية
min kitabikum wa ta'ammaltuha yawa
جمع فيها ما أنزل الله على عيسى ابن مريم من أحوال الدنيا والآخرة، وهي قوله:
Man yuti Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqi. Yawa, to da ya samu labarinsa sai ya ce masa annahu sami'a rajulan min asaral muslimina, shi ya ji wani mutum daga cikin ribatattun musulmi. An yaƙi ne an kama ribatattu a cikin musulmi, an kama su, dama ana haka lokacin musulmi su kama su ma su kama, to ana irin wannan. To akwai ran da aka taɓa samun irin wannan aka yi, musulmi sun kama su ma an kama. Kafin a zo a yi musaya, su Rum da sai suka kashe na hannunsu na musulmi. Da suka kashe su sai aka ce to ai me za a yi, su ma da suke hannu a kashe su. Ta ce musu ai ba zai yiwu ba. Sai malaman musulunci suka ce ai bayan da za a kashe wa'annan, saboda ba su suka kashe wa'ancan ba. Ayar Qur'ani ta hana la taziru waziratun wizra ukhra. Wannan yasa su wanda duk aka kama din suka musulunta. Yau saboda ganin adalci irin wannan ba. Duk wanda aka so za a kashe shi a lokacin. Kuma su suna hannu. Wayancan kuma na musulma an kashe su kaf, amma ba wanda ya ce ya fusata zai kashe su, saboda Qur'ani ya hana wannan. Wayannan da suke hannunmu ba su suka kashe wayancan ba. Wannan suna ba abin da zai hana mu karɓi wannan addini. Sai suka musulunta da yake Allah haska zukatansu. To ya ce ya jiyo daga cikin ribatattun musulmi ya karawa ayatan min kitabikum, ina karanta wata aya a cikin littafin ku, fata ammaltuha, sai na lura da ita, fa iza qad jumi'a fiha, sai na ga an tattara a cikin ta ma anzalallahu ala Isa ibn Maryam, abin da Allah ya saukar da Annabi Isa dan Maryam alaihi salam min ahwalid dunya wal akhirah, da abubuwan da suka shafi duniya da lahira, arzikin duniya da na lahira kaf yana cikin sa, ba abin da ya rage. Wa hiya qawluhu man yuti Allah wa rasulahu, wanda ya bi Allah da manzansa, to kaga alherin duniya lahira ya shiga ciki kaf. Wa yakhsha Allah, ya ji tsoron Ubangiji, wa ya taqi, kuma ya ji tsoro ya kiyaye muharim na Ubangiji da umarni nasa, duk ya kiyaye su ga baki ɗaya. To wanda eh wannan ya samu alherin duniya lahira. Ya ce da na ji wannan ayar kawai sai na kama kalmar shahada, saboda abin ya bani mamaki. Aya ɗaya ta ƙunshi abubuwan na alherin duniya lahira da duk abin da Allah ya wa Annabi Isa da sun wahayi, wannan ta kunshe shi gaba ɗaya.
وحكى الأصمعي أنه سمع كلام جارية فقال لها:
Ta talaki afsa haki.
الله ما فقالت
أو يؤد هذا فصاحة
بعد قول الله تعالى: وأوحينا إلى أم موسى
أن أرضعيه.
آية، فجمع في آية واحدة بين أمرين ونهيين وخبرين وبشارتين، فهذا نوع من إعجازه منفرد بذاته غير مضاف إلى غيره على تحقيق والصحيح
من القولين.
من
To wace hakal Asma'iyu, Asma'i malami ne lugawi na harshen Larabci sosai da sosai, ya san Larabci sosai. To shi Asma'i annahu sami'a kalama jariyati, ya ji zancen wata baiwa, fa qala laha, sai ce qatalaki Allah. Shi ta wannan kalma ana faɗarta idan abu ya gigita mutum, kamar har hassadarsa yake cewa ina ma ni ne nake da wannan. Sai qatalaki Allah ma afsaki, ne mamakin fasahaki. Fa qala, sai ce awayu addu hadha fasahatan, shin wannan zancen na za a iya ɗaukan sa fasaha? Wa da qaulillahi ta'ala, bayan faɗar Ubangiji maɗaukakin sarki, wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i. Wato wannan ayar auhayna ila ummi Musa an ardi'i fa iza khifti alaihi fa alqihi fil yam la takhafi wa la tahzani inna raduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Tace wannan ga wannan zancen za a ce ni na da wata fasaha, wane ce, wace ne, wane ne, wace ne, ban isa ba. Sai ta ce fa jama'a fi ayatin wahidatin, a aya ɗaya Allah ya haɗa baina amraini, umarni biyu ya haɗa a ciki, wani hayaini da hani biyu a ciki, wa khabaraini da labari biyu a ciki, bisharatain da ko bishara biyu, abu takwas ya haɗa a gora ɗaya. Kaga auhaina, kaga khabar ne, wa iza khifti shi ma khabar ne, kaga biyu kenan. An ardi'ihi, kaga umarni ne guda biyu, a ardi'ihi alqihi, ardi'ihi shayar da shi, alqihi ki jefa shi a kogi, amraini kaga umarni ne guda biyu. Sannan la takhafi wa la tahzani nahyi ne guda biyu. Ina raduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalina bishara ce guda biyu. Sai ce haza nau'un min ijazihi munfaridun bi zatihi. Wannan yana cikin nau'in ijaza na Qur'ani wanda yake zaman kansa, min gairu mudafin ila gairihi ala tahqiqi, wanda yake wato yana tsaye da kansa ba tare da sai ya jingina da kuma ba, shi kadai, ba sai an haɗa shi da komai ba, a bisa ingantacciyar magana. Wa sahihu min al-qawlaini, da kuma magana ingantacciyar magana da kuma maganganu guda biyu da aka yi dangane da Alqur'ani din. To shi wannan da ice an zo da amrani ko khabarani, amrani, nahayani, bisharatani, tunda kaga dai ya haɗa kowa ya gane abu cikin kalma ɗaya, sai a cunkusa wa'annan ko ba tare da an sami wani tasgaro ba, ba ta an samu nauyi a ciki ba, ba an samu wani abu ya zoɓe ba, to ijazi ne, sai mu lura da shi. To bari in ba mu inda jiya na ba da labarin cewa zan kawo wani abu dangane da irin wa'annan ɗin. Kaga bayan wa'annan su wato umarni biyu da hani biyu da labari biyu da bishara guda biyu, to akwai kuma ijazu tartibu zaman, ijazu tartibun wato tartibin zamaniyya, ijazi ne na tartibi, jerin abu na lokaci. Tun wannan haisu amara Allah subhanahu wa ta'ala umma nabiyina Musa alaihi salam bi irda'ihi awwala. Wannan ce auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi, lokaci yana so ya nuna wa shine farkon abin da za a yi wa ɗan an haife shi. Wa hadha yashiru ila ahammiyatil halibi dabi'i, yana suna mana a muhimmancin nonon uwa fi taqawiyati fili wa himayatihi suhiyan wa nafsiya, wajen samun lafiya da cikakkiya ta hankalinsa da tunaninsa da kuma gangar jikinsa. Wannan tun lokacin Ubangiji wannan kaga ijazi ne na abin da ya kamata a daga wannan sai wannan, daga wannan, kuma duk likitan duniya dole a iya nan zai tsaya. To sannan bayan haka amara habi ilqa'ihi fil yammi, sai kuma to na biyun bayan an shayar da shi sai ake kuma ta jefa shi a cikin riji, a cikin kogi ko kuma cikin korama. Kaga sai da aka fara wancan an shayar da shi ya samu nono ya komai, sannan ku sai aka ce a sa shi a cikin wannan. To bayan haka sai ijazan tarbawiyin nafsi, ijazi ne na tarbiyya ta tunani. Ubangiji subhanahu wataala ya yi amfani da la takhafi wa la tahzani li yubriza ta'sir al-wahyi fi tahdi'ati nafsi ummi Musa alayhi salam, dan ya fito da tasirin wahayi wajen kwantar da zuciyar mahaifiyar Annabi Musa alayhi salam, ragama annahu shay'un khadir, tare cewa abu ne mai haɗari ta ɗauki ɗanta ta jefa shi a cikin kogi. Wa zakara Allahu la tahzani ba da la takhafi, ba sai da ya jera ya ce la takhafi sai ya ce la tahzani. La takhafi kaga ya kore mata jin tsoron halakarsa, kar ki ji tsoron halakarsa. To in ba ta ji tsoron halaka ba ta jefa shi, in ta neme shi ta rasa, me zai biyo baya? Bakin ciki. Sai ce to la tahzani, kake bakin ciki. To shi ma ijaz ne tarbawi nafsi na Qur'ani. Sai kuma ijazu zamanin ilahi, lamuni na Allah shi ma ciki ce ya lamunce ina raduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Bayan wayancan fa guda takwas din, to wayannan masu a ciki suke. Haisa adalahu nabiyahu Musa alayhi ila ummihi fa kana ummuhu allati arda'atu, ya da shi wajen mahaifi ita ta shayar da shi. Sannan ya ce ja'iluhu minal mursalina, shi ma kaza da manun ilahiyyun ala risalatihi al-karimati al-azima allati satakunu fil mustaqbal. Ya lamunce manzancinsa da sakonsa da zai zo nan gaba, shi ma an tabbatar sai an yi. To do a cikin wannan din ne. Sannan sai kuma ijaz ikhtiyar al-alfaz, wajen zaɓen lafazan da aka yi shi ma da ya tashi sai ce fa alqihi, bai ce fa da ihi ba. In ya ce fa da ihi sashi, amma alqi ce jefa shi, jefa shi alqihi ba fa da ihi ba. Shi kuma lidilalata alama da dumani da takarbi ummi Musa wasu kataha billahi, dan a nuna wato kwanciyar hankalin mahaifiyar Annabi Musa alaihi da kuma amincewarta da Allah, yasa aka ce alqihi ba ce da ihi ba. Tana sana ta ɗauko ta ɗau akwatin ta jefa shi da ƙarfi dan a nuna ta amince da Allah, domin bi zikrillahi ta dama innal qulub. Sannan jama'a Allahu baina inna raduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalina, shine jama'a bainal inayati bi shakhsiyatil azima. Sannan wal amrul kadir, ya nuna kulawarsa da shakhsiya, wato mutum, babban mutum mai girma ana kula da shi, shine ina raduhu ilayki. Sannan akwai al'amrul kadir, wani abu al'amari mai girma da zo shine saƙon da za a yi kushe da banu Isra'ila daga sharrin Fir'auna. To shi ya hada ja'iluhu minal muslimin kuma nabiyullahi Musa wa risalatuhu al-azima. To wannan shine inda ita ce wa zai ɗauki zance na wani wata hikima ga wannan zancen. To shine dan misalin da zan ba mu ga dangane da ita abin da take. Amin. To sai
وكون
ƙaunar Qur'ani min qibalin nabi sallallahu alaihi Qur'ani daga Annabi alaihi salam yake, wato ba wai shi kirkiro ba, shi ya ta bakin sa aka ji, shine abin da ake nufi a nan.
وكون القرآن من قبل النبي صلى الله عليه وسلم أنه أتى به.
Wa annahu atabihi ma'lumun darura, cewa shi ya zo da shi abu ne sananne a darura, wato wanda babu wanda yake da ja. Wa kaunuhu mutahaddiyan bihi ma'lumun daruratan, kasancewar Qur'ani yayi wato yayi ƙalubale da Qur'ani shi ma ma'lumun daruratan, abu ne sananne. Wal munkirina min ahliha an mu'aradati, su ba za su iya ba muwalladun, amma sun yadda cewa wa'anda duk suka ja da Alqur'ani sun gaza kun kwaikwayonsa.
واعتراف المقررين بإيجاز الكتاب
Muqirrina balagati, Da kuma itirafi shine ikirari na almuqirrina wanda suke ikirarin bi ijazi balagatihi da gajiyar balagarsa.
وأنت إذا تأملت قوله تعالى ولكم في
Fil qisasi hayat. In ka lura da faɗar su maɗauki sarki lakum fil qisasi hayat, to zaka ga abun mamaki. Ka cire in ka ce walakum, lam lil iktisas ne, wato keɓantacce ne, ana nufin muminai. Sai ce ya ulil alba, masu hankali su ne suka san kisasi a cikinsa rayuwa take. Kisas hayat shine kalmar kisas hayat. Shi kisasi shine in mutum yayi a masa, amma da sunan shari'a ba da ɗaukan fansa ba. Su Laraba suna da kalmar magana alƙatulu amfa lil qatl. Kisa shi yake maganin kisa, aka ce ba a koyaushe ba. Yana maganin kisa in a hanyar kisasi, in kuma hanyar kisasi ba shi yake jawo wani kisa, domin yaƙin ƙara dangi za a yi te kora shi ne. To amma kisasi rayuwa ce, ce hayat, wato nakira, dukkan rayuwa ta shiga cikinsa. Wanda yake nufin ya himmanta zai kashe wani, ya san in ya za a kashe shi to zai fasa. So da haka a nan rayuwarsa ta tabbata, ta samu lamuni ta. Sannan wanda yake nufin zai kashe shi ma ya kuɓuta. Sannan akwai wanda yake ɗan ta'adda yana ganin zai iya kashe wani, shi ma ya san ana wannan ba zai ba. Wanda za a iya kashe, saboda haka rayuwar mutum huɗu ce a cikin nan. Saboda haka mujtama zai zauna lafiya, babu ɗarɗar, babu tashin hankali. Sannan Ƙur'ani da hikimarsa sai ya sa fil qisas hayat, sai mai da kisasin kamar shine idon ruwa, ta nan ruwa ke ɓuɓɓugowa, rayuwa ta nan take fitowa. Kaga hikima ce. Fil qisasi hayat. Sannan ya zo da ɗibaq. Qisas kishiyar hayat, hayat kishiyar wannan, amma sai shi abu guda ɗaya. Kuma wannan shine sirrin wannan, in ba wannan, wannan ba za ta tabbata ba. To da ka ya fifici wancan na alƙatar amfadar ƙatali. Sannan kuma akwai salasa. Salasa shine kalma ce tar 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 mai sauƙi a harshe, wanda babu wani tala'asu ko wani tuntuɓe a cikinta. Amma in ka zo ka ce alƙatlu, ƙatlu, ƙat, ga ƙafun ga ta'un ɗaya mai ɗauri ɗaya mai wasali, ƙatlu, ta ce an, ita ma mai wasali ko mai ɗauri, an fa lil qatli, saboda ka yi nauyi a harshe. Amma ka ɗauko ƙisas, ƙafun makasura, summa sadun summa alful madda summa sadun summa ha, sai ga akwai fasaha a cikin magana. Ƙisas harshen ya fi fita, babu rawa, babu wani wato tala'asu ko ka ji wani gargada a cikin harshe. Tana da fuskoki wajen kusan takwas yadda ta fifici waccan magana ta Larabawa. Shi ne cewa ka lura da wannan. To.
وقوله ولو ترى إذ فزعوا
Fala faut ukizu min makanin qarib. Ita ma wannan ayar haka, law tara iz fazi'u fala faut wa ukizu min makanin qarib. Shi ma.
ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه
Adawatun ka annahu waliyyun hamim. Ita ma wannan mamaki ne da ita ma wanda sa kunsa idfa billati ya ahsanu fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Ita wanda da ya ta'ammuli akan ta zai gane ijaz na balaga Qur'ani.
وقوله وقيل يا أرض
Ya ardu bla'i ma aki ya sama'u aqli ya sama'u wa qali ba. Ita ma nan haka zai ga akwai abubuwa sa'awa ce a ciki sosai da isa da aka yi. Yana gaya mata wannan ma ita ƙasar gabaki ɗaya ai sai ta zama busasshiya ma iska tana kaɗa ta duk ƙura. Duk wannan abin da aka yi. Wai ta tsotse ka ganta da danshi a kawai haka yake so ta zama kawai sai ta zama.
وقوله فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليهم حاصبا.
Sai wannan ita ma fa kullan kaga nan kullan wannan tanwinin shi kaɗai Ya ƙunshi dukkan tarihin al'umma da ta wuce gaba ɗaya, da dukkan irin laifukan da suke da irin azabar da aka musu. Kullan sai ce akhazna bi zambihi, mun kama shi da zunubinsa. To sai kai dinga fito da su. Fa minhum man arsalna alaihi hasiba, wannan muka aiko da iska. A ciki kuma akwai me man akhazathu sayha. A ciki akwai wanda kuma wato tsawa ta taɓa su. Sannan minhum man agarqana, a ciki akwai wanda muka nitsar, muka dilmiyar a ruwa. Wa minhum man khasafna bihi al-ardh. To wannan kaga sai a cikin dukkanin su kuma akan wannan kullan din, wannan tanwinin kadai ta kunshe su. To sai dinga fasa su kuma at-tafsir wa adal ijmal, minhum man arsalna alaihi hasiban, wannan muka aiko musu da iska. Ita kuma tana magana ne akan al'adalul ilahi, adalcin Allah. Kullan akhadna bi zambihi, kowa da irin nasu zubin aka kama shi. Allah baya haɗa mutum biyu su yi zunubi iri daban-daban ya musu hukuma ɗaya. Shine abin da take nufi, akhadna bi zambihi. Wa'anda suka yi abin da suka cancanci iska, da iska ya halaka su. Wanda kuma man agarqana, su kuma suka cancanci dulmiyarwa, ga mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, kamar Fir'auna, su ne haka yi musu. Kamar Sam'adu hasiban ne, ta iska ta halaka su. Sannan minhum man akhadhathu sayha, su ko su ne Samudu da makamantansu, aka sa tsawa ta kashe su gaba ɗaya. Minhum ma kasabna bihi al-ardh, kamar irin su Qarun, su aka sa ƙasa ta yanke ta haɗe su da makamantan. To sai a ciki ya tattara abin da suka yi gabaki ɗaya, ya nuna Allah adali ne, abin da wa'annan suka yi ba shi wa'annan suka yi ba shi wannan, shi sa ya bambanta azabar hukumar da iko wanne. To ita ayar haka ta kunsa.
وأشبهها من
Min al-ayi, da kuma makamancinta daga cikin ayoyi.
ما بينته
Bal aksar al-Qur'ani haqqaqat ma bayyantu min ijaz alfaziha, wato ta tabbatar da abin da na bayyana na ijaz alfaziha, wato takaitar lafazanta a yi su gajeru, wa kasarati ma'aniha, da kuma yawan ma'anoninta, wa dibajati ibaratiha, da dibaja. Wato in kana so ka gane abu mai kyau in ake rubutu, to ka fita da dibaja. Meye gwal, meye lu'ulu'i da yake cikin to za ka fito da shi kai kwalliyar da take ciki, shine dibaja. Wa husni ta'alifi hurufiha, da kuma kyan daidaita harafanta, talaqumi kalimiha, da kuma kowace kalma ta shiga gidanta ta zauna daram, shine talaqum daram. To zan ba mu misali da tabara. Yace qul huwar rahmanu amanna bihi wa alaihi tawakkalna, dan mu gane tala'umi kalimiha da kalmar bihi da alaihi ta za ku gane wannan. Kalima taqaddama al-fi'lu amanna ala al-jari wal majrur bihi, saboda me aka fara fadar amanna kafin a faɗi bihi? Sannan wata akhara tawakkalna ala al-jari wal majrur alaihi, sannan kuma tawakkalna aka faɗe ta a ƙarshe, aka fara faɗa alaihi a farko. Bihi jarun majrur, alaihi ma jarun majrur. To me yasa nan aka fara gabatar da fi'ilin amanna sai aka ce bihi, nan kuma sai aka ce alaihi, sai aka ce tawakkalna, ba a ce tawakkalna alaihi ba, ko ya ce bihi amanna? To me yasa aka sai zalika li anna al-iman lamma lam yakun munhasiran fil imani bihi, bal la budda ma'ahu min rusulihi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa yawmil akhir wa ghairihi. Shi yasa aka fara gabatar da amanna aka jinkinta bihi, saboda shi imani ba da Allah kaɗai ake so ba, sai kai imani da Allah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa yawmil akhir wa tu'minu bil qadari, sannan imanin ka ya cika.
Shi yasa aka fara gabatar da amanna, sannan aka faɗi bihi daga baya, saboda ba imani ɗaya ake so ba, da wa'annan ake so. Amma da aka zo nan kuma sai aka ce alaihi tawakkalna, saboda me? La yakunu at-tawakkul la yakunu illa ala Allah wahdahu. Shi tawakkali sai ga Allah shi kaɗai, li tafarrudihi bil qudrati wal ilmi, saboda shine makaɗaici wajen kudura da ilimi, al-qadimain al-baqi. Saboda qaddima al-jaru wal jurur fihi, an gabatar da alaihi li yuzina bi iktisasi tawakkul min al-abdi ala Allah, dan ya nuna maka wawa da Allah kaɗai zai dogara, banda kai hada Allah da kai hada Allah da kowa. Saboda duk wanda zaka dogara da shi, la yamliku li nafsihi darran wala naf'an, ya ba zai iya mallaka wa kansa kusa wato cuta ko amfani ba. To wannan shine abin da alƙali yake faɗa, ilti'amu kalimati, komai nasa a jere yake.
Allah saka masa da alheri.
Amin.
Sai wanda Allah ya sanar.
To.
وأن تحت كل لفظة فيها
Jumalan kasiratan, ƙarƙashin kowace jumla, kowane lafazi akwai jumloli masu yawa, wa fusulan jamma, akwai fasalai masu yawa, zawahira, akwai ilimi kuma wato zinkir a ciki, zahira ilmiya.
وعلوما
Budi'atid dawawin, an cika littattafai ba da mastufi da minha, daga shashen abin da aka amfana da ita.
من ومكثورة المقالات.
Wa kasratul maqalat, sannan maƙaloli sun yawa fil mustanbadati anha, da cin da aka yi istinbadin su aka nannago daga ita.
ثم هو في سرد
To isassi diwali, sannan shi Qur'ani wajen sakin jero kissosi masu tsawo, quruni sawalifi, da kuma ba labarin karni, wato karni da karni da suka wuce.
أخبار التي
Uku fi adatul fusaha'i inda alkalamu, wato yad'ufu kalamu fi adatul fusaha'i inda, zance yana yin rauni a cikin al'adar gwanayen magana in an zo jera kissa ana jera, to sai ya kaga ya gaza, yana yin rauni a maganar wani abun, yana kaiwa yana komowa. Musamman kana so ka gane magana, duk wanda zai rubutu ka karanta rubutunsa ka gani, a farko za ka ga yana yin sa tiran tiran tiran, yana ba shi haƙi, in yi nisa sai ya gaji, sai kuma yana rage abubuwa, yana rage. To Qur'ani ko tun daga Fatihatul Kitabi har minal jannati wan nas ba za ka samu wannan ba. Ayar farko da ta sauka da ta ƙarshe ba su da bambanci, haka yake. In ya zo jera kissa haka zai yi. In an zo kissa, farkon abin da ake so a kissa shine alamiyatuha, ta zama ta alam ce gaba ɗaya, ba ta mahalli ba. Idan kissa ta zama ta mahalli ba ta da amfani. Wani ɗan tsuki kawai ta shafa, wani tsukin ba su da ita, ba wannan ba kissa ba ce. Ko wani fina-finan da ake yi, in aka yi shi akan abin da ya shafi locality ɗan wani guri, to watsatsen abu ne, ba wanda zai amfani da shi a wajen masu basira ta duniya. Sai ya zama na duniya, duk inda aka je haka yake. To sannan sai shaksiyat, taurarin da suke cikin kissar su ma sai an duba su, babu karo a tsakaninsu. Sannan akwai ra'isa ko shaksiya ra'isiya, akwai idafiya ta asali, akwai da aka yi subordinate, wato aka ɗan dangana ta da ita. Akwai wadda ana tafiya sai ta ɓacewa ƙara jin ɗuriyarta ba. Akwai wadda tun daga farko har ƙarshe za ta dinga tafiya, tana tafiya, tana tafiya, tana tafiya. Akwai wanda kuma an zo flashback ake yi, masu shirye-shirye sun san flashback, in an zo sai an fara faɗar ƙarshen al'amari sannan ko sai a ɗauko daga farko. Mutum ya karanta suratul Qasas zai ga ta fara magana haihuwa annabi, ai halakar Fir'auna da Hamana, sai da ta gama halakarsa kuma sai ta kuma dawo ta faɗi haihuwa Annabi Musa alaihi salam da yanda aka yi. Wannan flashback kenan. Qur'ani duk shi ya saka duniya wannan. Sannan akwai wadda ita kuma an yi to ko ba shimfiɗa, wa iz yarfa Ibrahim alqawaid min albayt wa Isma'il, kawai sai ci gaba da yi. Wata kuma sai ya mata shimfiɗa kamar ta Annabi Yusuf alaihi salam. Kaga na hannu na kusu alaika sanar qasasi ma auhayna ilayka hadha alquran In kunta min qablihi la min al-ghafilin. To sai kuma ya shiga iz qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Sai dinga cewa jera su, ina jera su, ina jera su, sai ga makaɗe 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 makaɗe. Ita kanta kisa Annabi Yusuf alaihi ya raba ta ta kai gida 24. Makaɗa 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 makaɗa, kowanne yana tumban dan uwansa, fajiwa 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 fajiwa, tana tashi tana tashi tana tashi tana tashi, kuma a jere bayan da ake samun kuskure. Yanzu kaga kuma da kiyaye harshe, kiyaye harshe. Kuma duk abin da aka fara a kisa Annabi Yusuf alaihi salam, wato alfazin ne muhazzaba, lafazan masu ladabi ne, wato masu ladabi, wato polite language, sai ya dinga amfani da su. Kaga lokacin da suka haɗu da sarki Azizu Misra, gata gashi ga 'yan fada ta biyo shi a guji, tana zuwa sai ta ce ai ma jaza wani arada bi ahlika su'a, me ya sakamakon wanda ya nufi shari ga iyalinka? Sai ta ce illa an yusjana, eh, a ɗaure shi a kurkuku au azabun alim, ko masa azaba. Ba ta so a kai shi, ta san ita ta shirya abu. Da ta sai ce hiya rawadatni an nafsi. Hiya bai ce anti ba, shi ma abun lura ne. Ga ta gashi, amma sai ce hiya ita ce, bai ce ke ce ba. Ku koya mana yadda ake magana ake a kissar. Sannan hatta rubutun na kissar, alfaya sayyidaha ladal ba, ka galada da ladun a larabci mudafu ne da ake raba shi nuhu. In ka zo rubuta lada za ka lamun dalin sai ka ya, ita ce wato da ake yin ta alif makasur lada. To kuma a lokacin za ka sa lada ka sa masa alif. To na ƙur'anin sai zama alif ta ɓare ne. Alfa ya sayyidaha ladal babi, alif ta ɓare, bai yi shi da alu mai ya ba, sannan albabin ya sa masa nasa alif, sai alif dogwaye guda biyu. Shi ma fassara inda aka tsaya yake. Da suka haɗu da shi Azizu Misar a ina ladal bab. Idan aka sa mata ya ara mai ake kiranta da alif ɗin, to a wannan gurin wato suna daga ciki kenan. Amma aka sa alif, to sun riki sarkin ya za bakin ƙofa har sun riga sun fara fita. Sai da ta daddale maka yaya ma aka yi tukuna, a daidai ina aka haɗu. To shine kissar. Sannan wannan abin da ta yi, kaga ita matar sarki da aka zo aka ce qala niswatun fil Madinati imra'atul aziz turawidu fataha an nafsihi, sai kai ce qalat. Shi ma da ya cire ta din ana nuna wasu tsirarin mata ne na fada, ba duk garin ba ne. Inda duk sauran ne sai qalat zai ce. Subhanallah. Allah saka ba akwai mamaki. Eh, haka ya dinga yin ta kissa. Ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Yace lamma an ja albashir. Sai da sa an. Ne kai ce lamma ja albashir, an din akwai sako a cikin ta. Amma an ja albashir. Fartadda alawji fa alqahu alawji fartadda basira. Shi ma musiƙa da abin da ita da wane ne. Tafta'u tazkuru Yusuf hatta takuna haradan. Shi ma kalmomin da ake amfani da su kowanne ya dace da muhallin da ake buƙata. Kissa ce shi sace a sanil Qasas. A sanil Qasas. Ma auhayna ilayka hadha alquran in kunta min qablihi min al-ghafilin. Amin. To sai sannan wannan kissoshin akwai wacce ita kuma za a tsara ta ita kissa. In aka tsara ta za ta gaya muku da ku da kuke sauraro da shi tauraron kissar duk ɗaya kuke. Lokacin da abin zai warware da ku da shi za ku gane. Ita kuma duba kissa Annabi Musa alaihi salam. Sun tafi suna cin kifi, Shine abincinsu, kuma sai ran da ya rai sannan za su gamu da wanda suke so. Da suka je, aka je gurin da ake kifi, rai bai ankara ba. Sai ce atina gada ana laƙallaƙi na min safarina haza nasaba. Sai ce ai lokacin da muka zauna a gurin ai kifin ya tashi. Allah ce fartadda ala asarihima qasasa. Ita kanta kissa daga wannan kalma aka samu bin abu daki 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 daki. Suna ta bin sawunsu, nan muka bi, nan muka bi. To fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina allamnahu min ladunna ilma. Ya samu bawa, Allah ya bashi ilimi. To shi Annabi Musa alaihi mursali san min ulil azmi min ar-rusul, sannan kalimullahi wa najiyuhu. To kissar tana so ta ga mana matsayin masu ilimi. Amma Annabi Musa duk da wannan bai ce da shi attabi'uka ba, zan bi ka. In ya ce zan bi ka, ya gama yanke hukunci, bai saurari malamin ba. Malamin ba shi sai zai ce to sai ce hal attabi'uka, na bi ka, shine ladabin mai ilimi. Na bi ka ala an tu'allimani mimma ulimta rushdan. To sai ce lan tasadi ama isa ba, za ka iya haƙuri da ni, ga sharadi na, in ka bi ni to fala tasalni an shay'in hatta ujisa laka minhu zikra, sai na baka labari. Sai suka tafi. To fanɗalaka hatta idza rakiba fi safinati kharaqaha. Ina shiga jirgi sai fasa jirgi. Shi Annabi Musa alaihi bai san dalilin, amma da muke karanta kisa ba mu sani ba, da alfa muke. Sai sai aka rakata halatu gurka ala, ka fasa dan ka halaka mutanen ciki. Shikenan sai aka je, sai amma ce kaka tambaye ni, bai ce to na ai haƙuri. Ana zuwa ije ta da yaro, buge shi ya kashe shi. Aka tatta nafsan zakiyatan bi gaira nafsin. Sai ce a na kai kaka tambaye ce to shikenan. Ana zuwa aka je gari, sun gansu da gemanya da saje da abaya, shiga ta mutunci, abau an yi zai yi mai suka ƙi saukar su. Farjini ya sa suke suka yi gacin marwata ne. Sai ga katanga za ta faɗi, sai ba a kama. Sai ce laushe ta lattakata a rage ajal. Sai ce wa za fi raku baini ko baini saboda biyu ka bi tawili malam tas taɗi alaihi sabara. Wancan kolan tas taɗi abin nan akwai wanda ya sa ta bi, akwai wanda ya cire ta. Eh, wanda ya cire ta ɗayar yana nufin ba za mu sake haɗuwa ba kenan. Sai ce to amma safinatu, wannan jirgin fakana li gulamain yatim, ko a amma safinatu fakana li masakin ya'maluna fil bahri fa aradtu an aibaha. Wannan jirgin na wayansu miskine ne, ɗaya yana da abin nan, yana da ƙaba bai sakkowa, baya iya tafiya, ɗaya kuturu, ɗaya gurgu, duk ba su iya komai na sana'a ba, amma na jirgin da sai suka lanjana. Wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin gaswa. Wara'a nan gurin ana nufin gaba. Eh, wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin. A gaba akwai wani sarki zai yaki, duk jiragen da suke nan zai ƙwace su. In ya ƙwace su ya jira su da ka, ba abin da za su yi, sai fa aratu ana yi ba. In na fasa jirgin, to in ya ga mai lahani ba zai ƙwace ba, sai su sai za mu su kur. Shi ta cin makauniyar kasuwa, ba mai jirgi sai su kaɗai, sai da suka tsaye da kowa. To kaga lokacin da shi da mu lokaci ɗaya muka sani. Wannan yaro kuma kafiri ne, in aka bar shi zai taɓa iyayen su ma za su kafirta. Sai na kashe shi don Ubangiji musu musaya. Wannan katanga kuma ta wayansu marayu ne guda biyu, babansu mutumin kirki ne, in katangar ta faɗi kuɗinsu zai fito za a kwashe mu. Saboda haka sai wannan sai danganta shi ga Ubangiji tun da gyara ne. Kaga kissar Annabi Musa alaihi salam kenan, wadda aka tsara ta akan da masu sauraro da shi tauraron duk ɗaya suke a cikin rufewa, sai lokaci ɗaya kansu ya waye. Amma ta ashabul jannati ita kuma sai aka yi ta a tsarin da su taurarin bala'i ya faɗa ya tafi da gonar ta sama ba sani ba. Mu ko masu sauraro mun sani. Saboda haka asuba tana yi fanɗalaka hum ya takafatu na Allah ya dukulanna alai yau miskin. Kar ku bari talakawa su je, kar su je.
Wata ba hankali suna zuwa suka tar da gona ta riga ta ƙone. Kaga mu da muke sauraro dariya muke musu, su suna babaro ko ba san me ake ba. To Qur'ani duk ya zo da irin wa'annan wanda duniya lokacin bata san komai ba.
Allah saka maka alkhairi. Mu ji dan magabata.
Da Allah ya sa mutane ba goyon turawa ba ne. Masu irin shirye-shiryen nan in suka zo aka ɗauko musu kisasar Qur'ani wanda yake da gogewa, duk abin da za su rubuta na sai zama standard, ya fi na kowa kyau. Amma ba za su fahimta ba. Sai su ɗauka kamar ko Qur'ani wani abu ne, ya fi duk wani abu da ka sani a duniya da ake. Yasa a farkon ya faɗa ce duk wani mai ilimi a duniya in ya zo ya karo da Qur'ani sai ya je ƙasa.
ويذهب ماء
Ayatu bi muta'ammilihi raba'il kalami ba'dihi bi ba'di. Eh, sannan izhabu ma'ul bayani, ruwan bayani yana wato ayatun li muta'ammilihi, wato aya ce ga wanda ya lura min rab'il kalami ba'dihi bi ba'di, yanda bazance ke haɗuwa shashi da shashi, wal ta'ami sardihi, da kuma daidaituwar sard, jera shi da ake shine sardu, wata nasufi wujuhi, da kuma daidaituwar fuskokinsa, ɗaya baya zoɓewa ɗaya, shine tanasu. Ka ɗauko wannan da wannan, ka ka ga rana ta yi aka ca muntasafin nahari, ta yi tsakiya ta je inda ba ta yi wato abin nan ba, ba ta yi zawali ba, to shine muntasaf. In hanya ce in ka je mararaba sai ake muntasafin, to shine sai tanasufi wujuhi. Fuskokin zancen Qur'ani a jere suke a aure, ɗaya baya goba ɗaya.
كقصة يوسف على طولها.
Ala kamar kisa Annabi Yusuf alaihi salatu da duk da tsawonta.
ثم إذا
Taraddada qisasuhu, sannan idan kisarsa ta aka dinga maimaituwa, iktalafatul ibaratu anha, sai ga ibarorin suna ta rabuwa, suna ta bambantuwa.
على
Kasaratu taraddudi, tare da yawan maimaituwar ta din.
حتى تكاد كل واحدة
Kullu wahidatin tunasi fil bayani sahibatuha, sai ta zama kowace ɗaya tana nema ta ne ta mantar da yar uwarta. Ma'ana in ka ji ayar da za a sake maimaita ta sai ka ji kawai baka taɓa jin ta ba. Haka kissar Annabi Yusuf ɗin take, duk kissoshin ma haka suke.
وتناسق
Fil husni wajen muqabalati, da kuma daidaituwa wajen kyau, wajen haɗa su, kai muqabala ka ɗauko nan ka kawo wannan yanda kake gani.
ولا نفورا
Lin nufusi min tardidiha, sannan kuma rai ba ta wato ba ta zama ta tana kore ta, ba ta so ta ji ta gundure ta a in ana yin maimaita ta. Kula mu'adata lin mu'adiha, ba kuma kiyayya ga wanda yake maimaita ta, kai da Allah ka dame mu da maimaita wannan, a'a sai ai ta ji ba wanda zai ji wani abu a ransa. In dai ana za ka gani zuwa ga kissa Annabi Sulaiman alaihi salam wanda ya taho gidan tururuwa, gashi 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 ga yadda Qur'ani ya dinga jera su na shigar da sako yadda aka yi da ita wannan sarauniya, shine wannan. To sai wayannan maganganun da yake faɗa na Alƙur'ani cewa tanasub wujuhihi ɗin nan. Jiya ne magana akan saja'i da Qur'ani yake yi. To kaga shi saja'i kyansa shine ƙara'in ɗinsa su daidaita da wannan da wannan, wato kini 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 nasa a ga sun yi daidai wa daida. To saja'i ya fi kowanne kyau. Ƙur'ani haka izo. Sai ce fi sidirin makhdudin wa ɗalhin mamdudin wa zillin mamdudin. To ka gani tasawat qara'inhu fi adadil kalimat. Fi sidirin, sidirin sinun dalun ra'un harafi uku. Makhdud mimun ha'un dadun wawun dalun, kaga harafi nawa? Harafi biyar. Sannan alhin shi ma ta'un lamun ha'un shi ma harafi uku. Sai mamdud shi ma mimun nunun dadun wawun dalun shi ma kaga biyar. Zillin shi ma uku. Mamdud shi ma biyar. Kaga shine tasawat qara'in fi adadil kalimat. Qur'ani shine yake iya zuwa da wannan.
Duk wanda zai zo ya saja'i sai ga ba kasafi sai ya zoɓe masa. To sannan bayan shi kuma akwai wanda yake bin sa, shi kuma qarinatu husaniya ta zama ta fi ta ɗaya tsawo, ba daidaituwa suka yi ba. Wani kuma qarinatu husalisa ta zama ta fi ta farko tsawo. In ka duba wan najmi iza hawa, kaga saja'i ne, wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum, sai ce ma gawa. Kaga ma dalla sahibukum ma gawa ta fi wan najmi tsawo. Saboda haka qarinatu husaniya adwalu min alqarinar ula. To wannan shi ke bin wancan a hikima, kaga Qur'ani ya zo da shi. To sai kuma qarinatu husalisa ta zama ta fi ta ɗaya, ta fi ta biyu, shi ma kamar yadda Ubangiji ta khuzuhu fagulluhu, kaga khuzuhu saja'i ne, fagulluhu sai ce summal jahima, bai ce khuzuhu fagulluhu salluhu ba, sai ce summal jahima salluhu. To kaga na ukun ya fi na ɗayan da na biyun tsawo. To wanda Qur'ani yake tafiya ba za ka taɓa samun wani abu nasa ya zube ba. Duk wani gwani in yau sai dai saurara ya sujada kurum bayan da zai yi. Ka gani? Sai da na ce yana kawo da mufradat nasa, jiya na magana jismu da jasad da badan. Qur'ani ya zo da su gabaki ɗaya. Amma al-jasad in Qur'ani ya faɗa yudlaqu ala ma la ruha fiha, al-jismu yudlaqu ala al-uqala'i halal hayat. Tun da kaji Qur'ani ya faɗi jismu to yana magana ga masu hankali ne lokacin da suke raye. Amma in ya faɗi jasadu yana magana ne akan abin da ba shi da rai. In ya faɗi badanu yana magana akan masu hankali ma bayan sun zama gawa. Shi a haka yake yi. Eh, in ya ce jismu to masu hankali suna da rai. In ya ce jasadu abin da ba shi da rai. In ya ce badanu mai hankali bayan ya mutu. Shi yasa Qur'ani ya ce inna Allaha astafahu alaikum wa zadahu basatan fil ilmi wal jismi akan ɗaluta ko kaga jismi nan mai rai ne mai hankali. Yace wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum ka annahum khushubun musannada. Kaga masu hankali ne wato mutane. Aljasadu kuwa ya ce wata kaza kawun Musa min badihi min huliyihim, ya ce ijilan jasadan lahu khuwar. Kaga mara rai ne. Fa akhraja lahum ijilan jasadan lahu khuwar. Sai ce ma ja'alnahum jasadan la yakuluna da'ama. To kaga nan yake faɗa. Badanu kuwa mai hankali bayan ya mutu ya ce fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Haka Qur'ani yake tafi. Allah ya saka alƙali da alheri yake fito da shi. To dan lokaci ne ba zai bayu a ce dai irin waɗannan za a yi ba, amma in Allah ya kai mu gobe sai in ɗauko tazafar da ijaz wal majaz na Qur'ani wanda za a ɗauko hasidan tabanan aljana hasidan ka Allah bil amsi. Insha Allah taimake mu. Qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.